Lalle kwanan nan akwai abubuwan da ke faruwa wanda 'yan kasuwa da al'ummar Nijar suna kokawa akan matsalar douane, inda suke kokawa da cewa douane suna karɓar kuɗi so biyu zuwa so uku ga 'yan kasuwa idan sun shigo da kaya daga ƙetare zakkuwa gida Nijar. To za mu ji menene matsalar da yasa douane suke wannan amsa kuɗi ga 'yan kasuwa da za su shigo da kaya daga Nijar. Matsala daga 'yan kasuwa ne ko ko matsala daga su douane ne? Za mu ji tsokacin jama'a da za su yi magana akan wannan matsaloli na douane na Nijar. Fata alheri zuwa gare ku, biyo mu domin jin tsokace-tsokacen da muke ɗauke da su na jama'a dangance da matsalar douane ga al'umma gabaki ɗaya.
Bai iya amfano kanshi da komi ba. Ƙurciyar shi ya je ya ma wasu ƙasashe aiki da ita, ya kama musu gina ƙasashen su. To ya kamata a ce gwamnatin mu bisa ga wanga ɓangare ya kamata a ce ta wasaho. Duk yadda ake kururuwar gwagwarmaya, duk yadda ake kururuwar ci gaba, akwai abubuwan da dole sai an yi réparer su, sa'annan ƙasa ta sami cinai ta yi tsaye da kanta in so kwashe raba a cikinta.
Merci beaucoup.
Affaire kuma a dawo affaire ta patente. Par exemple, yanzu da duk wanda zai créer usine ba a ce mai talaka. Tunda usine ba wai kamar kasuwanci wanda za ka fara da shiga 20 ko 30 ko 40. Sai mutum shi ɗauki 1 miliyar ko 2 miliyar shi zo shi créer usine ko entreprise. Ya fara ya yi duka invest, ya ɗauki risque, dan risque na. Ba ka iya tabbacin cewa ça marcher, ça peut pas marcher. Sai ka ƙare duka kayan investir kin abin da ka sa, lokacin da za a ɓullo mara wata siga wai ma'aikatan impôt ko kuma dédouanement, nan na za ka ƙara ganin wata barazana sabuwa da nan za a décourager ka. Or que in ka buɗe wannan kamfani, au lieu da ai soutenir ɗinka, ba wai a ɗauki kuɗi a baka ba, ai soutenir ɗinka. Shin ka tabbatar da ingantaccen kaya kuma ka samar da sauƙi ga al'ummar ƙasa. In kana cinikin jika 100 ga ini, to ana iya amsa jika gare ka ko jika 2, ba wani abu na ba. Amma bai yi na kana cinikin jika 100 ga ini, ana amshe maka jika 50 ko kuma jika 100 bisa ga abin da ka samu ana son sai ka ƙara bisa gare su. Kaga duk yadda kake kishin ƙasa, duk yadda son ƙasa ta ci gaba, wannan kamfani dole sai ka yi abandonner ne. Kuma sa'annan wanda zai gina kamfani shi ɗauki ko da mutum 20 ko 30 ko 40, ya rage chômage. In ƙasa tana da masu chômage da yawa, babu yadda za a yi ƙasa ta lumfasa. Amma in ana buɗe irin wannan abubuwa ana rage mutane, yanzu wanga ya saka ya buɗe kamfani ya ɗauki mutum 20 aiki. Mutum 20 kenan, au lieu da su yi ta wata ƙasar duniya su je can su yi ta aiki na wahala, ana ɗauka su ba wasu mutane ba, ana ɗauka su talakawa, za su saura cikin ƙasarsu. Kuma duk kuɗin da za su samu cikin ƙasarsu za su consommer waɗannan kuɗi, avantage shi na tiya bisa ƙarhin ƙasar, trésor kin ƙasar yana ƙara ƙarhi, kuma ana ƙara samun kuɗin da za a yi ma ƙasa aiki, a samar da tsaro, a samar da ilimi ingantacce. Duka waɗanda abubuwa ana samu su ne ta hanyar cuɗaniya ta 'yan ƙasa. Ƙasa ba ta da wasu kuɗi wanda za ta ce a'a ga su nata na, a'a, duka kuɗi in ka ga cuɗaniya, wai misali cikin ƙasa iska wai a'a mutum 20 ko mutum 15 suna a 'yan kasuwa suna ga ɗan juya wani abu, to har yanzu ana baya. Talakawa sai sun yi yawa, kuma za a sami manque d'éducation, ilimi zai karanci. Duk ƙasar da an sami ƙarancin ilimi, to babu yadda za a yi a ce a sami wani abu na haraka wata développement, ci gaba ko kuma na babu. Saboda ilimi shine gimshikin komi a duniya. Annabi Suleiman da Allah ya tashi jarraba shi, annabin Allah ne, sai turo mai mala'ika cikin
An ka zo yayya ne ko yayyi ne, douane sun ka kame waɗannan kayan. Kuɗinmu ne fa mu mun ka saka, mun ka sa ma ƙasa kuɗi. Wanda jika 500 biyar na ina in sai kare in sake shi cikin Yamai. Ko ƙauye ne in sake shi. Ina iya in sai sakunan shinkafa in raba ma ƴan uwanmu mai kuɗinmu ne mun ka hidda likidan ba ajalan ba. Ba wata association ne da mun ka tai mun ka kai ma bara kuɗi, kuɗinmu ne. Amma wallahi douane sun ka kame kayan nan, sai da ni yi ƙaramar murya ni sa wani babban mutum cikin Hilinge, wani babban mutum wanda yake da ya ɗan babban mutum ne. Sannan ne an ka saki kayan, sun ka tai sun ka sa su cikin association kin. Allah ya sa shi mutumin association kin su ma mun ka ba kayan. Kayye ko bic guda ba a kai gidanmu ba, ko crayon guda ba a kai gidansu ɗan gaske ba. A ce refondation ne ake yi. Ba a taɓa yin refondation da ɓanna. Mun muna kira gwamnati ta dibi douane, waɗannan kuɗin da douane suke amsa cikin caisse ɗin gwamnati suke shiga. In ka ce ma douane ya baka takarda, ya baka reçu, ya zan matsala.
Abu ne ni so daga Najeriya na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na so ma uwata zan kai wa a sa cikin ɗaki, ba ɗan kasuwa ba komi ba. Wata douane ta rantsi da Allah sai na yi dédouaner su. Sai da wani ya zaka ce, a Habibu ne, sannan an ka bar na wuce. Na ce to yanzu inda wani talaka ne, hatta omo da sabuni na wanka ka so naka personnel, sai a ce sai an riƙe su. Où on va, où on va comme ça? Kenan muna kira da gwamnati bisa dukkan girmamawa. Dan Allah a dibi douane, a gyara aikin douane, a dibi talakawa, a duba ma talakawa, domin ɗan kasuwa ya te ya so abu, misali jika 100 a makwabtan ƙasashe. Ya zo douane sun ce su yi dédouaner shi jika 200. Finalement talaka ne zai biya waɗannan kuɗin. Tunda shi ba ɗan saniya ba, ba ɗan abun kware ba ne ba, dole ne shi zai saka kuɗi da yawa ya sa in poste ɗin douane 10 sun ka amsa mishi jikka jikka kan article guda, to waɗannan kuɗin kan talakawa na suke dawowa. Mi an ka yi? Abun da ya kamata a saida ma talaka jikka, douane sun amshi dala 100 gare shi, ya koma ma talaka 300. Ina amfanin shi? Domin shi ɗan kasuwa ba ruwan shi, abun da kun ka amsa daga gare shi, shi zai ƙara ma talaka. Non, vous allez me dire, yanzu wani zai zowa, wa'yansu ƴan son zuciya. Yanzu wani zai cewa, awo, ai douane gwamnati ce. Non, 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 non. Il faut savoir que duk duniya ko ina akwai douane, akwai custom. Amma irin yadda ake a Niger ne ake. A ce daga Dogon Dutse zuwa Yamai, poste ɗin douane shidda. In ban manta ba, Dogon Dutse, Balleyara, kakin ka kai Balleyara akwai abun ga mina na ka ce mishi garin ga Loga ko ina ne. Ka kai za ka shiga Yamai, alhamdulillah ina ne, poste shidda na douane. Haba jama'a. Wagga magana tun da muke yi, muna son a duba ne domin duk wannan bila'in bisa kai da talaka ne yake komawa. Domin shi ɗan kasuwa ba ruwan shi. Amma wallahi summa tallahi douane na son gyara. Dan ka san ma abun na douane ɗin Niger akwai gyara ciki. Akwai gyara ciki. Yanzu in za a ɗauka kama douane, in ba ɗan wani kake ba ko wani ya maka tsaye ba, ba a ɗaukar ka douane. Akwai wanda yake tsoron sa ɗiyan shi douane. Akwai waɗanda suke tsoron shiga douane. Domin an ba ta image kin douane, wanda kuma aiki ne na hidda harajin ƙasa, ya halatta. Amma lalacin da ake cikin aikin douane ya zamto mutane har suna tsoron shiga aikin douane, waɗanda suke tsoron Allah. Akwai mutanen douane, mutanen kirki, ni ina da mu'amala da su, mu'amalar ihsan. Amma ni ba dan ni Habibu ne ba, ina da panel koko an san ni ba, ni a bar ni in wuce da kayana, shi kuma da talaka wanda ba a sani ba a riƙe mishi kaya. Wannan ba alfarma ba ce ba. Inda duk kowa ne za a riƙe ma kayan shi ya zo, duk waɗannan waɗanda ake barin suna wucewa sun yi ƙarfin abincin da za su cin shi. Muna cikin mota, wani sako ne ya ɗauko, sako ne na hatsi hakan ga, an ka sawo mishi kayayyaki, ban san mina na a ciki ba. Yana kuka, an ka ce mishi yayi, an ka ce sai ya ba da jikka 15. Yayi kuka, yayi kuka, ce jikka 5 ta gare shi, mota nan mun ka bar shi. Ya dawo ya ɗauki jikka shi, an ka ce sai dai in wata mota ta zo ta dawo. Vous tous, vous êtes témoins. Duk mai biyowa daga Maraɗi ko daga ina ne ya zo Yamai, yana ganin aikin da ake yi. Et vous, vous pensez qu'on va croiser les bras, les doigts à la bouche? Bisa dukkan girmamawa, dan Allah a yi gyara cikin harkar douane. Iya abin da za mu cewa ce nan. Allah ya sa mu dace. In maganganunmu sun yi kaushi, a yi mana hankuri, duk cikin neman gyara ne. Merci.